Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A madadin kwamitin APC Integrity na jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin mai girma Alhaji Ado Yalo Mai TV da kuma shugaban ƙungiyar a APC kadangaren bakin tulu na jihar Kano Alhaji Usman Maloniya Mugwarwa da kuma shugaban ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano wato Alhaji Umar Mai Rice da kuma shugaban APC wake da shinkafa na jihar Kano wato Alhaji Awolu Soja Bakin Wafa. A madadin wannan kwamitoci da wannan ƙungiyoyi muke lale marhaba da shigowar mai girma gwamnan jihar Kano cikin jam'iyyar APC mai albarka. Don haka a madadin wannan kwamitoci, gaskiyar lamari muna lale marhaba sosai, maraba da shigowar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwarzon gwamna, jagoran gwamnoni. Abba, kana ta aikinka, wasu kuma suna ta shirmansu. Saboda haka mai girma Abba, ka cika gwarzo, abin da kai ya dace a siyasance. Wannan shine siyasa, wannan shine wa al'umma aiki. Duk wanda isan jihar Kano mai yawo ya tabbatar da cewa jihar Kano ta canja a cikin shekarun nan biyu. Saboda haka mutane masu adawa da shigowar mai girma Abba Gida Gida cikin wannan jam'iyya tamu mai albarka, tsakani da girman Allah ba mutane ne wanda suke son kishi da son ci gaban jihar Kano ba. Mutane ne wanda daman ko da wani lokaci suna iya bakacin ƙoƙarin su su tabbatar da cewa sun daƙile wannan harka ta ci gaba ta jihar mu mai albarka. Kowa dai ya san Abba Gida Gida, wannan bawan Allah ya fitar da Kano kunya. Dan adawa ne, amma duk abin da aka bashi wallahi ya fitar da jihar Kano kunya. Saboda haka muke kira ga duk mutanen da suke adawa da shigowar gwamna guda sukutun shigowar jam'iyya, gwamna kuma ba shi kaɗai zai shigo ba, kusan dukkan kabinet ɗinsa ya taho tare da su, kuma a ce yau ana adawa da shi, wannan ba siyasa ba ce, wannan wata manufa ce ta rusa mutane kuma ta rusa jihar Kano. Saboda haka kai mai adawa da shigowa ko ma waye, gaskiyar lamari a wannan kadami, a wannan hali, ka makara. Don haka mu a madadin mutanen jihar Kano, wannan ƙungiyoyi ƙarƙashin jagorancin oganmu, mai gidanmu, ɗan gwagwarmaya Alhaji Ado Yalo Mai TV, shugaban APC Integrity na jihar Kano, kwamitin APC Integrity na jihar Kano ya umarci da mu shirya wata tarba ta musamman don mu karrama wannan mai girma Abba Kabir Yusuf. Shigowar wannan tafiya tamu, za mu yi masa tarba ta musamman, za mu karrama shi. Wannan ƙungiyoyi namu da APC Integrity da ƙungiyar APC kadangaren bakin tulu da ƙungiyar APC wake da shinkafa da kuma ƙungiyar APC Media Forum ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin babban limami ɗan gwagwarmaya Alhaji Umar Mai Rice. Saboda haka mun shirya wannan tarba ta musamman, mun shirya karramawa ta musamman ƙarƙashin jagorancin ɗan gwagwarmaya Alhaji Ado Yalo Mai TV, wanda za mu zo mu tarbi wannan bawan Allah. Kuma muna fata jihar Kano za su maraba da lale da shigowar wannan babban gwarzo, wannan kamun babban kifi mari, babban kifi da aka kama a cikin wannan tafiya ta mai albarka. Saboda haka muna fata 'yan jam'iyyar APC da 'yan adawa da wanda ma ba 'yan adawa da wanda suke adawa, muna fata su tabbatar da cewa wannan shine lokaci ɗaya tilo da za a gyara wa APC zama, a zo a yi abin da idace don a fitar da wato a'i daga rogo, sannan kuma don a taimakawa na ƙasa wanda suke shan wahala tun farko a cikin tafiyan nan. To yanzu ne shine APC za ta saitu, za a saita ta kuma a tabbatar da cewa a cikin wannan tafiya halinka shi zai fitar da kai. Muna fata Allah Ubangiji ya taimake mu, muna fata Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya zaunar da jihohinmu lafiya, Allah ya sa jam'iyyar mu ta ci zaɓe lafiya lau, Allah ya sa kuma abin da duk muka sa a gaba na alkhairi cikin wannan tafiya Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Awul Soja Bakin Wafa, shugaban ƙungiyar APC wake da shinkafa na ƙasa reshen jihar Kano.